Rayuwansa, ma'ana hayatuhu qubailar risala, ma'ana rayuwansa gab da Allah zai aiko shi. Kamar yadda muka sani, ciki a gurguje abin da malamai suka haikaito mana, annabin rahama ya kasance wadda yake mai sha'awan ya rinka nisantan inda mutane suke, ya rinka keɓewa shi shi kaɗai, ko wanda har waɗansu sun rinka ƙoƙari su kwafi irin wannan, wai shi ma ya je ya koma gefe ya yi tamakkuni zuwa ga Ubangiji ta yadda shi ma zai samu wata tsarkaka. Alhali da mutum ya yi haƙuri ya kalli hikimomin da Allah ya ƙaddara ma manzan Allah na ya rinka nisantan mutane. Hikiman daga ciki shine annabin rahama yana ƙyama zuwa ga bautan gumaka, amma kuma Allah bai aiko shi da risala zuwa ga jama'a ba. Shi yasa duk wani wanda zaka ga inda yana tare da manzan Allah, abin ikon shi ne, yana da iko ya sa shi, to ba za ka ji ya yi bautan gumaka ba. Misali shine, kar mu manta, ai Zaidu, Allah ya ƙara mishi yadda, Zaidu ɗan Harisa, da zai faɗi daga lokacin da ya fara tawaye da gumaka shine tun haɗuwan shi da manzon Allah. Haka ne, domin Zaidu sun zo garin Makka, sai ya kai hannunsa ya taɓi gunki, sai manzon Allah ya ɗan buge hannu ya ce, "Kai, dai na taban gunkin nan." Karfa ku manta, an ya haɗu da manzon Allah, annabi yana ɗan shekara 25. Ya ce sai muka ci gaba, sai na manta na kuma kai hannu. Ya ce sai manzan Allah ya ce, "Ba na ce kar ka sake taɓan gunki ba?" Sai ya ce, "Daga wannan ranan ban kuma mu'amala da gunki ba." Kun ga Zaidu ya fara gane annabi na kyamun gumaka tun da ya haɗu da manzan Allah. Ashe tun kafin a aiko annabi da shekara 15 ya fara hannuwa daga bautan gunki. Ila mun fahimci wannan. To ina ga matansa, ina kuma ga ɗansa? Ila mun jama'a mun gane wannan. To wannan yana cikin ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fara da'awa ma kafin a aiko shi. Kuma jama'a mu sani, ba wai sai da annabi ya zo aka fara samun kyaman gumaka a garin Makka ba. Tun kafin aiko manzon Allah akwai Zaid, ba Zaidun manzon Allah ba, wanda shi kuma kafin bayyanan manzon Allah Allah ya karɓi rayuwan shi. Yakan zo Ka'aba ya sa gwiwan shi yayi sujada, ya ce, "Ya Allah, ka shaida ni na san ba haka kakanmu Ibrahim ya karantar ba, amma ban san ya za a bauta maka ba, amma Allah kai mun shaida ni na barranta daga bautan gumaka." Kun gani? Haka mawaƙin da ke waƙe ya rinka yin mama gumakan zambo tun kafin aiko manzon Allah. Amma shi da ya samu matsala, an aiko annabi yana da rai, amma ya ƙi barin abin da yake kai. Mun gane wannan? Akwai garuruka wanda wallahi suna gane cewa bautan gumaka sharme ne. Shi yasa da bayyanan annabi akwai wanda za ku ga kishi, baƙin ciki, hasada shi yasa bai bi annabi ba. Amma suna sane da wasu sun fara kyaman gumaka. Ko garin Aslam suna da irin wannan aƙida na kawai bautan gumaka ana da yi, amma sun da yawan suna da ilimin ƙarya ne. To su kuma irin waɗannan garuruka akwai wanda su kuma hasada na shugabanci ya hana su musulunta. Kaman wanda ya zo ya ce wa manzan Allah, idan Allah ya baka, ya bayyana al'amarinka, ya yi maka jagora, wane ne zai shugabanci a bayanka? Manzan Allah ya ce wannan na Allah ne. Ya ce, a yanzu mu miƙa kanmu da dukiyoyinmu da rayukanmu kuma ya zama shugabanci a wurin wasu ba mu ba. Wallahi dalilin da ya sa shugaban suka ƙi musulunta.
Shugabanci yana da kuma ya zama shugabanci a wurin wasu ba mu ba. Wallahi dalilin da ya sa shugaban suka yi musulunta. Kun ga ashe shugabanci yana da haɗari. Har yau waɗansu za su yi tsaface-tsaface don su yi shugabanci da dama da dama. A ce an samu ɗan takarar kansila yana ta zuwa yana binne-binne a daji, na amfani shi jama'a. Allah ya yi mana musiba. Kun ga wannan abu tuntuni ne haɗarin shi. Shi yasa za ku ga da Allah ya azarta mutanen Madina za su fara karɓan cappa da fara kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su da yake Allah ya sa sun fara samun ilimi ko a wajen suwa, a wajen Yahudawa sun fara samun ilimin zuwan manzon Allah. Yana fara da'awa suka fara zance a tsakaninsu. Wani ƙauli ya ce shugabansu ne fara cewa wallahi innahun nabiyyu, wallahi wannan annabin nan ne. Kun ga sananne kenan. Da ya ce innahu nabiyyun ne, wallahi wannan annabi ne. Amma innahu nabiyyu ya kawo alu da lab, wallahi wannan annabin nan ne. To ta ina ya samu labari? Sai ya ce allazi ta iduna bihil yahud, wanda Yahuda suke ta mana alkawari zai zo. Ya kalli jama'a ya ce wallahi wala yasbiquna ilaihi, ba za su riga mu bin shi ba. Sai suka je suka fara ganawa da annabi. Kun ga shari'a na Allah, suna da labarin annabi kenan. Ashe an daɗe ana gane bautan gumaka shirme ne. Saboda haka ba abin mamaki ba ne annabi ya rinka, saboda kyaman kar ma su fahimci cewa yana wani tafakkuri dangane da ubangijinsa, sai Allah ya yi masa ilhaman zuwa wani wuri, sai ya shiga kogon Hira. Ya san lokacin da Nana Khadija za ta zo, zai sauko daga wajen, dan sai an sauko. Ita mace ce, ba za ta iya ta hau inda yake zuwa ba. Annabi jarumi ne jama'a, eh, jarumin gaske. Mahajjata kuma kun faɗa ko? Wani ya ce yanzu duk feffekewa da yin hanyar bene da komi haka wurin ke da wahala. To ina kuma ga a ce wancan zamani ne a kama wannan dutse a hau wannan a hau wannan har a shiga wajen. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana zaman halwa. Ma'ana halwa shine zamantakewan da zaka zauna wuri kai kadai, kama yi nesa da mutane. Mun fahimci wannan? Kawai ran nan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama sai ya ga mutum ya zo masa kyakkyawan balarabe, mai farin tufafi, mai baƙin gashi, kamar yadda wancan hadisi ya zo a cikin Nawawi ko mai arba'una ma ya kawo, wanda yake cewa babu wani asar na alaman wahala a jikin wannan bawan Allah. Wanda abin da ya sa kuka ga malam ya kawo ake suke cewa sun yi mamaki, saboda tafiya irin na da jama'a ba fa tafiya ne irin na yanzu ba. Mutum ya taso daga Kaduna a mota ya zo nan, ya fito mota ka gan shi fes-fes, ko ba haka ba ne? Amma a wancan lokaci abin da ya sa a gaba ɗan gari ba, a ganka riganka fari fari fat, jikinka lukui-lukui, gashinka baki suduf, ba alaman kura, ba alaman kagaji. Ai ɗayan biyu ne, ko dai ka hau doki, ko ka hau raƙumi, ko ka biyo ƙasa. Da Allah ba za a yi annakiya a huska ba, ko ga rana, ga zufa, ga wahala, ga komi. To shi sai a gan shi ya zo fes da shi malam, kaman yanzu nan ya fito, kaman irin yanzu wani motar ma ce kai malam rufe mana glass mu kunna air condition ko a sha sanyi a ji daɗi. To wancan lokaci ba haka ba ne. Shi yasa abin mamaki ne manzon Allah ya ga mutum malam ya zo fari da shi, gwanin ban sha'awa, gashi lukui-lukui, kuma yana zuwa sai ya kira sunan manzon Allah, ya ce ya Muhammad iqra, yi karatu. Baka san mutum ba, ga wani abu na ban mamaki, ba alaman ya hayo wurin nan, kuma da ya zo ya ambaci sunanka. Ina ganin dan uwa ko kai ne sai kana daji kaga kyakkyawan mutum malam gashi fes fes, kana zuwa ya ce wani yaya, ai dole ka samu tsoro a wani wuri da ba kowa. Sai ya ce mishi ma ana da qari, ya ce ni ban iya karatu ba. Manzon Allah ya ce sai ya sa ni ya matsa ni, ya sake ce min yi karatu, ya ce na ce ni ban iya karatu ba, ya ƙara mu muka yi haka so uku. Bayan mun wannan ya karanta waɗannan ayoyi guda biyar na farko ko iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram Allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Sai manzon Allah, saboda saduwa na farko, ka gane lamari irin na karatu, karka ce za ka ɗauka a bagas. Malamai sun ta mana bayani daga fiƙihun wannan hadisi, a nuna maka karka ɗauka za ka samu karatu kawai kawai a bagas. Sai ka taka wani rawa, ka samu ‘yar wata wahala a cikinta, ko ba haka ba ne? Na farko, ka tashi ka je ka nemo. Na biyu, ƙwaƙwalwanka yana buƙatan ya caji a lokacin yi, kuma kai ka ta ƙoƙari ka riƙe shi ko don kar ya gudu. Saboda haka shi ma annabi sai da ya samu wannan. Saboda haka sai zazzaɓi ya kama manzon Allah, sai ya sauko. Bayan ya sauko, sai ya zo wajen Nana Khadijatul Kubra, sai ya rinka ce mata zammiluni. Wannan hikima ne na Laraba, ko kai kadai ne, amma sai ya rinka cewa ku yi mun kaza, ku yi mun, ku yi mun. Bai amfani da mukhadaba ba, sai amfani da mukhadabu na abokanan magana. Sai yana ku lulluɓa ni, duk da da ita yake yi. Ta ce sai ta ɗauko ƙaton bargo sai ta rufe manzon Allah, ya rinka jin sanyi. Shi yasa ya nemi ai lulluɓewa. Bayan ta lulluɓe shi kuma ya rinka ganin mala'ikan, ko ya rufe ido yana ganin shi, ko ya buɗe yana ganin shi. A wannan riwaya, wani riwayan ya ce a'a, sai bayan wannan ya samu lafiyan, ya ji daɗi, ya fito kuma sai ya ƙara jin muryansa. Amma wannan karo da ya tashi sai ya gan shi a farfajiyar sama, ya tun daga mahudar rana zuwa mafaɗar rana, dama da hagu gaba ɗaya ta cika saman da mala'ika, kuma yana magana da shi. Wannan ya sa manzan Allah sai da ya faɗi, sai mala'ikan ya sauka, sai ya tada manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya rinka share mishi jiki saboda ƙura haka. Ya ce sai ya baro shi, sai ya zo gida. Yana zuwa dai wannan abin da ya kama shi na farko ya kuma kama shi, yana ku lulluɓe ni. Da aka lulluɓe shi, aka ce a nan wajen ne ya rinka ganin mala'ikan, in ya rufe ido ya gan shi, in ma yana buɗe ya gan shi. Ita bayan ta tafi ta bar manzan Allah a kwance, sai ta dawo, sai take yake ce mata, ina jin tsoron kar wani abu ya kama ni na cutarwa ko na taɓa ƙwaƙwalwa ko abin da ya kama da haka. Nana Khadijatul Kubra sai ta yi wani magana, ta ce cewa ma yuhzika Allahu abada. Ta ce mishi, ya Muhammad, wallahi Ubangiji ba zai taba cutar da kai ba. Jama'a, shi sun fara sanin Allah. Ku dubi kalma ma yuhzika Allahu abada, Allah ba zai taba cutar da kai ba. Innaka latasilur rahim, kai fa kana sada zumunta, wa tahmilul kal, kana fa taimakon wanda bayi da shi, wa tasduqul ma'dur, kuma sannan kana da gaskiya wurin al'amari, ko wa tu'inul yatim, kana taimakon marayu. Sai ta ce ai Allah baya ma irin ku haka, eh, ba ran da za yi cuta ta same ka. Kaga tun a wancan suke gane ayyuka da kirki, Ubangiji kan kiyaye ka da samun barazana da fitina irin na yau da gobe. Allah ya mana gudunmuwa. Bayan ta fita, aka ce sai ta dawo ta ga yaya ya abin. Ya ce mata, ya Khadija, aiki fa ya same mu. Kun ga tun a lokacin annabi bai nuna shi kadai bane, dole sai an nemi mataimaka. Ya ce yanzu ake gaya min, ya ayyuhal mudassir, ya kai wanda ka lulluɓa, qum fa anzir. Shine ayyayewan ai wannan lulluban da yayi shine shi kuma mala'ika da yazo ya ce mishi, ya ayyuhal mudassir, ya kai wanda ka lulluɓa, qum fa anzir. Ai ba maganan kwanciya, tashi kai gargaɗi. Wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, war rujza fahjur, wala tamnun tastaksir, wa li rabbika fasbir. Allah sarki manzon Allah. Wato shi yasa jama'a, haƙuri babban al'amari ne. Yanzu fa za a bashi aiki ne, amma a ƙarshen ayan, ba mun zo tafsiri ba ne, ya ce game da al'amarin Ubangijinka ka yi haƙuri. Ma'ana aikin yanzu abin da za ka fuskanta na ɗanɗana kuɗa da wahala, ka yi haƙuri. Allah ne zai baka aiki kuma ya ce ka yi haƙuri.
Yaya? Yanzu kila ko wani wanda bai taba ba ɗan shi cewa ya yi wani abu ya ce mishi a'a ka yi haƙuri ba, a'a za ka iya. Allah ma ya ba annabi ya ce ka yi haƙuri game da al'amarin Ubangiji, ka yi haƙuri. Eh, za ka ɗanɗana kuɗa amma ka yi haƙuri, shi ne ma'anan. Kuma an ɗanɗana ko jama'a, wanda ma ya biya ɗanɗana, wanda za mu zo kai a hankali. Wannan shi ne farkon risala ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan kafin in wuce, bari ni maganan yanda wahayi yakan zo ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan zo ta hanya daban-daban. Na farko, wahayi yakan zo ma manzan Allah kamar yadda ya ga mutum kyakkyawa ya gaya mai saƙon Allah. Gashi mun faɗa haka ne? Ya ga mala'ika Jibril a siffa ta mala'ika, ba mun faɗa ba, shi ma hanya ne da ake zuwa mashi da wahayi. Ya ji muryan mala'ika Jibril ba tare da ya gan shi ba, amma ya ji yana gaya mashi wahayi. Uku ko, yakan kuma zamana yana zaune ya ji ana tura mishi, Allah ya rinka tura mishi maganan a ƙirji, ya rinka jin kawai, ba tunani irin naka konawa ba fa, a ya rinka jin ana gaya mai saƙo ta cikin zuciyarsa. Ba ku jin wani hadisi annabi yana cewa ina da lokaci da zan gana da Ubangiji, ba wani mai daraja ko wani mala'ika makusanci da ya sani, saboda lokacin Ubangijin ne yake tura mishi zancen shi da kanshi Allah. Kun ji wannan? Na shida ko na biyar ne, annabin rahama ya yi mafarki ya ga shi mala'ikan ya gaya mai saƙo. Yakan yi mafarki ya ga wani mutum yana gaya mai saƙo, wahayi ne daga Allah. Sannan yakan yi mafarki da Ubangiji, Ubangiji ya gaya mai saƙo. Sannan a daga cikin hanyar wahayi yakan ji muryan Ubangiji. Kun gane? Ba a bacci ba, a farke. Allah ya magana da annabi ya gaya mai saƙo. Kila mun fahimci wannan ko? Hanyoyi ne waɗannan da annabi yakan karɓi saƙo daga Allah zuwa ga al'umma, ko ta ƙirji ko ya ji muryan Allah ko abin. Bari mu fara ba mu misali. Imamu Ahmad, Allah ya gafarta mishi, ya ce ya kawo hadisi, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an zo sallah sai ya ɗan jinkirta bai fito asuba ba. Da ya fito aka yi sallah, sai manzon Allah ya wata magana ya ce, inni ra'aitu rabbil lailata. Ka san wani abu sai ma'aiki, jiya na ga Ubangiji a cikin dare. Sai sahabin da ya ruwa ya ce ya ani fi naumihi, ba annabi ne ya faɗa ba, sai ya ce yana nufin a cikin baccinsa, tunda an ga ya wayi gari ne, shi yasa sai ya ce yana nufi a cikin baccinsa. Abin da ya sa kuka ga shi kanshi mai ruwa ya faɗa haka, tun ba wai yanzu ba ne, tun da can ne akwai saɓani, shin annabi ya ga ubangijin shi a zahiri ko bai gan shi ba? Kila muna fahimta. Za ku ga almajiran ɗan Abbas, Allah ya gafarta mishi, su suna ba da fatawan annabi ya ga Allah ne a zahiri, ba a bacci ba. Kuna ganewa? Shi yasa za ku ga ɗaliban na Aisha suna ba da fatawan annabi bai ga Allah ba, ya gan shi ne a zuciya. Allah ya nuna mishi shi a zuciya. Ba za ka iya kasuranta ba zuciya ba? To annabi ya ga Allah ne a zuciya. Wannan shine fatawan na Aisha. Jama'a muna fahimtar wannan? Amma duk da haka ruwaya ko mu ce asari ko hadisi mauqufi, in an ce hadisi mauqufi shine hadisin da aka ruwaito sahabi ya faɗi bayani bai jingina ma manzon Allah ba. In kuma ta hanyar riwaya ne a ce ma riwayan mursala ko mursal. To shi ɗan Abbas cewa ya ra'a rabbahu, kun ji kalman ra'a rabbahu, ya ga ubangijinsa.
Wannan ruwaya ingantacciyar ruwaya ne, ɗan Abbas ya faɗa. Amma riwayan da aka ce ya ce ra'a rabbahu ya ƙazatan, ya ga ubangijinsa, aka ƙara da kalman ya ƙazatan a farke, to wannan mawqufiyar riwayan bata inganta ba, an samu mai rauni a ciki. Jama'a, muna fahimtar wannan? Amma wanda bai ce ya ƙazatan ba, tabbas ɗan Abbas ya bana. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi, ya yi ta kawo waɗannan bayanan. Bayan ya kawo sai ya kai ce to ɗan Abbas dai ɗan gidan annabi na, wato yana ne bayan rinjayar. Sai ya ce kuma dai to Allah dai shi sa mu dace, amma dai haka ya tafi. Amma dai ku sani khibru hazihi al-umma ne. Sai malam ya tawakkufi ko sai ya dan tsaya a nan wurin ya ci gaba da karatu. To ala ayi halin, ruwayan na Aisha tana cewa bai ga Ubangiji ba da hujjojin da ta kafa, har take kafa hujja da abin da Abu Zarr al-Ghifari ya faɗa, Allah ya gafarta mishi. Ko kuma a ruwaya aka ce Abu Zarr al-Ghifari ya faɗa, yake cewa sa'altu Rasulallah, na tambayi marzan Allah, hal ra'aita rabbak, shin ka ga Ubangijinka? Sai manzon Allah ya ce nurun anna arahu, ni fa haske na gani, ni fa haske na gani. To shin haske hasken wa? Ko kuma in ka so fassara, nurun anna arahu, haske ne, ta yaya zan gan shi? Kun gane? Nurun anna arahu, nurun anni arahu, haske ni na gani. To ko haske ne, hasken wa? Haske na Ubangiji. To ala ayi halin dai, dan Abu Zar al-Ghifari ya ce dan tambayi Annabi haka ya gaya mu. Ila mun gane wannan. Ita kuma Nana Aisha ta kan kafa hujja, tunda ai a zamanin ta yan uwanta sahabbai ne ko ba ta yi nata ai raddi ma ta yi, take cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ai bai ga Allah ba. Saboda mene? Gannai ba sa riskan Allah, Allah shi ke riskan gannai. Hujjan da ta kafa. Saboda haka za ka iya samu wasu sahabban na fassarawa da cewa Annabi ya ga Allah. To wannan babu mishkila. In muka dawo me ya faru a wannan bagire, barin ɗan ƙarike hadisi. Sai ya ce da na ga Ubangiji na, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce Ubangiji ya tambaye ni, yake ce mun ya Muhammad, akan menene mala'ikun ƙoli suke ja in ja? Menene ja in ja ɗin a nan jama'a? Shine wato suna magana ne dangane da abin da ya shafi lada. Waɗansu suna ganin ladan ɗan adam zai kai kaza, wasu na ganin ina ya wuce haka, wane yana faɗa, wane yana faɗa. To Allah ka sami aikin da mala'iku za su yi jayayya akan ladanmu. Sai ya ce ka san akan me suke wannan ja'in ja? Sai Annabi ya ce na ce ma Ubangiji ban sani ba. Sai ya ce sai Ubangiji ya ɗora hannayensa a kan kafaɗu na, har sai da na ji sanyin hannun Ubangiji har cikin zuciya na. Wannan ya faru ne a masallaci. Wancan ruwaya na cewa a mi'raji ne bai inganta ba. Kun san an kawo wannan ruwayan a matsayin a mi'raji ne. A'a, a masallacin Madina ne Annabi yake ba da labari. Ya ce sai da na ji sanyin hannun Ubangiji har cikin zuciya na. Ya ce sai na samu wani irin ilimi na abin da ke ƙasa da abin da ke sama. Sallallahu alaihi wasallam. Kai jama'a, mu daina haɗa Annabi da kowa. Ku dubi wani kalma, na samu wani ilimi. Sai kuma Ubangiji ya kuma tambaya na karo na biyu, shin akan menene suke ja in ja? Sai ya ce na ce ma Allah na sani. Yanzu ya samu ilimi, Allah ya bashi ilimi ko? Ilimi kenan milladunni kenan ko? Wai ya zo a waye gari jama'a mutum ya ce maka wai yana da ilimi milladunni. Tab, kasa ana gasa da Annabi a wannan rayuwa. Allah ya kiyaye. Allah ka tsare mana imani jama'a. Ka samu ilimi milladunni, wai fa daga wurin Ubangiji, shine ake ce mai talaki jama'a. Talaki. Eh, mutum wai ya riski wani abu kai tsaye daga Allah ba Annabi a tsakani. Tabbi a wannan zamani. To Allah shi kiyaye. Zaka iya samun talaki da mafarki.
Wannan yana nan har abada. Za ka iya samun talaki da tunani. Kawai kana zaune a sa maka sai ka je wuri kaza, ashe za ka haɗu da wata alkhairi ne babba da baka je ba, ba za ka samu ba. Ba zai iya faruwa ba wannan jama'a? In iso a cika jika ce ikon Allah, ashe wani rabo ne, ni ban san dalili ba, na ga dole dole sai na zo, na kuma zo, sai kuma na samu alkhairin. To shi ma ya talaki ne. Amma ba ka ce wai talaki Ubangijinka ya baka kaza ka zo ka ce ba jama'a ku yi kaza ba, a wannan ƙarya ne. Kila mun bai. Amma talaki yana nan, ko kai mafarki da wani abu, kai tambaya kuma a fassara kuma ka ga abin ya faru, ai talaki ne ko? Mala'ika ne zai zo, mala'ika ma zai iya Allah ya wakkala shi ya zo maka. In ko ya zo maka to Allah ya umarce shi, saboda su la ya asuna Allah ma amarahum ne wa yaf'aluna ma yu'maru. Jama'a muna fahimtar wannan? Saboda haka daga ciki a gurguje sai ya ce, sai annabi ya ce, sai na ce ma Allah suna tattaunawa ne, suna ja'in ja akan kaffarori da darajoji. Kaffarori da mene? Da darajoji. Ya ce sai Allah ya tambaye ne, ya ce to menene kaffarorin? Sai ya ce shi ne mutum ya yi alola daga gidansa ya kamo hanya a ƙasa ya zo masallaci, yana cikin kafara jama'a. Kun gane ko? Shi yasa za ku ji malamanmu na fiqh, Allah ya saka musu da alheri, ya Allah ya musu albarka. Muna fahimta? Sukan ce daga cikin mustahabbai sai kan sun ce mutum ya alola ya tako daga gidansa ya zo masallaci, ba a masallaci ya alola ba ko? Ma'ana daga gida ya alola ya taso ya zo masallaci, shi ma yana ciki. To kun ji abin da Allah annabi yake ba Allah amsa. Kuma daga ciki ya ce mutum ya zauna a masallaci yana jira a yi sallah. Yanzu jama'a ba ana zaune ne ana jira a yi sallah ba? To yana cikin kafara. Kuma Allah ya tambaye shi ya ce to annabi ya ce kuma daga cikin darajoji shine mutum ya tashi a tsakiyar dare lokacin da mutane suke bacci ya nafila. Sannan mutum ya fitar da dukiyar sheciyar wurin taimaka ma wani ya jika hantansa da abin da ya bashi, yana cikin darajoji. Jama'a bari mu fassara me kafara me daraja a gurguje. In an ce kafara shine ka aikata wani aiki, shine Ubangiji ya markaɗa duk zunubinka ka koma kamar ran da mahaifiyanka ta haife ka, shi ake ce mai kafara. Me daraja? Daraja kuma shine ba ga mu dukkanmu mun yi sallah ba, wallahi ba mamaki a nan wurin wani daraja 27 ɗin nan ya samu, wani daraja 100 ya samu, wani daraja 1000, wani daraja dubunnai, wani daraja miliyoyi ya samu. Sallah ɗaya da aka yi na magariba. Me yasa a daidai da muka yi sallan wane ya fi wane daraja ne a wurin Allah? To daraja ƙaramin garaɓasa ne jama'a. To za ka samu irin wannan idan kana siffantuwa da waɗannan ɗabi'an. Allah ka ba mu. Jama'a mun fahimci wannan? Daga irin wannan ruwayan wasu suka dinga kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga ubangijinsa. Wasu kuma suka rinka kafa hujja da abin da Allah ya faɗa a cikin suratul mene? Suratul Najmi. Ko? Allah tabarak, bari mu danyi ko a gurguje. Allah yana cewa wan najmi idha hawa. Ubangiji ya ce ina rantsuwa da tauraro idza hawa, yayin da ya faɗo ya sulmiyo ko akai harbi da shi. Ubangiji ya yi rantsuwa da shi. Tauraro, Allah na iya rantsewa da komi. Sai ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Abokin nan naku da ku kafiran Makka kuke tuhuman shi bai ɓace ba, wa ma gawa bai karkace ba. Allah yana raddi ga kafirai. Ila mun gane wannan. Kar ku ji an kira su a nan a ce makafiran Makka sahabbai, ba a ce musu sahabbai, nan suhubarsu ta zama a gari ɗaya ne. Ila mun gane a nan. Yanzu a nan wurin dukkanmu sahiban juna ne na mun yi sallah tare muna nan, ba suhuba na almajiri ba. Ila mun gane. Su waɗanda akan ambaci kalmar sahabi suhuba tasu ta almajirantaka a gaban manzon Allah ne. Wannan kuwa suhubarsu ta Zaman gari, in mun zauna gari, na zo ƙila ga ofis ɗina, ga kujera na, ga na Bitrus. To a daidai lokacin da yana nan shi sahabi na ne, suhuba na muna zaune. Ƙila mun fahimci wannan, ba suhuba na almajirantaka ba. An gane ko? Wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya magana akan san ransa. Wallahi jama'a, duk riwaya da zai zo a ce maka annabin rahama yana abin da yake na ko zagi ko na kaza, gaskiyar magana malaman fiqhu ba su yarda da waɗannan hadisan ba, ko mun ingance shi. Idan za a samu sahabin annabi yana cewa la takunu sabbabi, kar ku zama masu zagi, kuma a ruwaya a ce annabi ya zagi, gaskiyar jama'a mu kula da irin waɗannan ruwayat. Ba kowane ruwaya zaka ji kawai ka rinka hambaro shi ba. Wallahi annabi baya zagi. Wa ma yantiqun, an ce nutuq, duk wata abin da zaka fitar akwai, in dai manzon Allah ne, akwai kulawan Allah akan shi. Idan har annabi zai ce la'umasila 70 rajulan minhum, kafiran Maka akan sun Hamza wannan walakanci, ya ce sai na yi musala ga mazaje 70, yana faɗi ana sauke mala'ika ana hana annabi. To jama'a, me ya rage kuma? Ya za a yi annabi ya zagi? Zai yiwu? Khashahu wa kalla, ba zai yiwu ba. Ila mun gane wannan. Sai ya ce in huwa illa wahayin yuha, duk abin da ka ji annabin rahama ya yi wahayi ne daga Allah. Mun gane ko? Allamahu shadidul quwa, mai tsananin ƙarfin nan yake sanar da shi, shine wane? Mala'ika Jibril, dan shi ke zuwa ya manzon Allah bayani. Zumin ratin, ma'abocin ƙarfi, fastawa daidaitacce. A nan daidaituwa shine kai ka san akwai wanda zai zo ya tsaya gaban ka ya ce yi magana, ka ce ranka ya daɗe, ya haƙuri, saboda tsaban kwarjini da daidaita. Ko babu? Akwai wanda ko hannun shi ka kai ɗan tare maka hannu ba za ka yi faɗa da shi ba, ko? To mala'ika gashi aka ce mai tsananin ƙarfi, kuma aka ce maka ma'abocin kwarjini, gashi ya daidaitu. Sai ya ce menene? Wa huwa bil ufuqil a'la. Yanzu muka faɗa wanda ya kasance a sasannin sama. Jama'a, mun yi bayanin shi ko? A mala'ika Jibril yanda yake kasance, wannan ce muku yana rufe, ya rufe gabas da yamma, kudu da arewa ko? Duk ya make da mala'ika sai da annabi ya faɗi. Wallahi kafin manzon Allah ya fara sabo da Jibrilu suman shi biyu manzon Allah. Jama'a, ku gane cewa kafin a karɓi ilimi sai an wahala. Wannan wahayi kenan. Wai fa wanda Allah ya fi so a duk duniya tun farkon halitta, amma sai da ya samu wannan wahalan kafin ya iya sabo da wahayi. Ila mun gane wannan. Summa da na fatadalla, Allah ya ce sannan ya matso kusa da manzan Allah, ya kuma zuro jikinsa, ma'ana sai da ya zo ya tsaya gaban manzan Allah gashi gashi. Fakana qaba qausaina aw adana, sai da ya zama tsakanin shi da annabi kaman baka da tsarkiya, gashi ga manzan Allah. Haka suka tsaya a siffan mala'ika, gashi ga annabi. Kun dai san baka ko jama'a da ita igiyar, to haka kusancin su suke yake. Fa auha ila abdihi ma auha. To kun ji dalilin da wasu ke cewa a'a, ai a nan ne annabi ne, annabi Allah ya gani. Suka ce wancan sifofin din na Allah ne. Ila muna fahimta. To amma da yawa malaman tafsiri ba su sallama ba. Amma karkace ba wannan zancen na cewa wasu sun ce annabi ya ga Allah. Jama'a ƴan uwa mu sani akwai wanda suka faɗa haka har cikin sahabbai. Shi yasa ka gana na Aisha tana wancan raddin. Mun fahimci wannan ko? Allah ya ce ma ka zabar fu'adu mara'a, abin da zuciya ta ko abin da ido ya gani zuciya bai karyata shi ba. Tabbas tabbas manzon Allah ya ga mala'ika Jibrilu a siffansa ta mala'ika. To shine waɗansu suke fasara da cewa ya ga Ubangiji ne. Mun gane wannan ko? Sai Allah ya ce afa tumarunahu ala ma yara, yanzu za ku rinka jayayya da manzon Allah ne akan abin da yake gani? Shi yasa kar wani ya zo ya rinka ce maka annabi mutum ne kamar kowa, ya rinka sakinta haka, ba kyau, a daina faɗin haka.
Eh, kai na Malam Jafar ko? Annabi mutum ne kamar kowa? Ya ce eh, a'a. Eh, zati na halitta mutum ne, amma kamar ko wannan Malam Jafar ya ga a'a, ba ladabi ga manzon Allah. Yana da wasu abin nan khasa'is da Allah ya keɓe manzon Allah da shi, ko na albarka, ballantana an zo daraja kuma ba irin shi. Kila mun gane wannan. Amma ina ne yake kamar kowa? In ka ga manzon Allah ka ga zati na ɗa namiji, to shine a zati na ɗa namiji shine kamar kowa. A'a fa, yana da albarkan da bai ɗaya da mu ba. Mafi karanci na taɓa faɗi, ko yanzu kai tafiya ka ɗaga hammata wari za a ji, shi na annabi ƙanshi za a ji. To bai da bambanci. In ya kwanta yana miƙewa kaga gashin shi kamar yana tace kanshi da kanshi, yana kwanciya da kanshi. Kaga ai duk wasu albarka ne da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a gurguje bari in yi in takaita saboda yanayin abu dan mu shiga cikin wannan littafi. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mun fara daga maganan wahayi kafin mu zo yaya ya fara kasancewa tsakanin shi da mutanen Makka. Kuma a nan ɗazu, a yi haƙuri kafin in wuce nan, na ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, karkace mutum kamar kowa, ga ma alama wani abu yana nan tare da kai. Manzon Allah zai rinka ganin abin da kai ba ka gani, zai yi abin da kai ba za ka iya ba. Shine ana zaune a gaban manzon Allah da kowa da kowa, dabba ya zo gaban shi ya yi zance da shi, shi kuma ya ba shi kunni na sauraro, ya gama ya ce maka kaza da kaza da kaza da kaza. Ba dabba ya magana da manzon Allah. Kila mun gane, kai kana wurin da maganan da ya yi da amsan da annabi ya ba da, Allah ya hana ka ji kai kuma. Amma kuma abin mamaki, ya zo gaban shi a gabanka kana kallo, ya sa bakin shi ya kai bakin shi wajen kunnen annabi, yana gaya ma annabi zance. Kaga wannan abin mamaki ne. Ko ni yanzu na yi wannan ayyaya kawai na ga wani doki ya zo kawai, kila ma naka ne, yana zuwa ya zo ya dan sunku yayi haka in ba shi kunni. Wai a yanzu garin nan an ɗauka, in ba ya hankali ba ma ko sai wani ya ce a yana tsafi, ko ba haka ba ne jama'a? To annabin rahama sallallahu alaihi wa sallam yana da wannan. Ku duba ku ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa lokacin yaƙin Hunain, ko ya ce laqad nasarakumullahu fi mawadin kasiratin wa yawma Hunain iz a'jabatkum kasratkum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Sai Allah ya ce mene? Summa anzalallahu, ay summa anzala, summa menene? Summa menene? Summa wallaytum mudbirin, ko? Summa anzalallahu ala rasulihi wa ala almu'minina wa anzala junudan lam tarawha. Nan nake so in zo. Wa anzala junudan, Allah ya saukar da wata runduna lam tarawha, wanda ku ba ku ganta ba, amma waye ya gani? Shi annabi sai ya gani. Junudan lam tarawha, Allah ya saukar da runduna lam tarawha, wanda ku ba kwa ganin wannan rundunan. Me annabi ya gani? Mala'iku ne ya rinka kallo suna sauka, a ciki har da mala'ika Jibrilu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abbasu, ka ce ma sahabbai da suka gudu su dawo. Sai gashi manzon Allah ya gansu suna sauka, sai da ya bayanin sai ce har sun yi rawani, dukkansu sun sha fararen rawani, wanda ya sha bamban da nasu shine Jibrilu. To saboda haka jama'a a nan wurin, wai mai hikima a ce ga mala'iku sun zo a siffan mutane har da rawani? Ma Musa, gashi kuna cewa rawani ba sunna ba ne. Wai jama'a, wai rawani ba sunna ba ne? Haka ah, sai ka ji wai an ce rawani ba sunna ba ne, amma kuma za a karanta maka hadisi kuma a ce maka manzon Allah yana yin rawani. Har aka dinga ruwayan irin rawanin da ya yi na musamman a ranar fatuhu Makka. Baƙin rawani manzon Allah yi, aka ce ƙatar rawani baƙi, ya saki amawali Kai wannan shigan na musamman ne, fuskan shi tana walƙiya, tana kwarjini. Amma duk da haka ne wasu suna cewa wai rawani ba sunna ba ne, kuma ana ta faɗin annabi ya yi rawani, ya ma ba da labarin saukan mala'iku har sun yi rawani. Sannan da an zo ka ji an ce maka wane halifan annabi ya yi rawani, an yi kaza har rawanin shi ta yi kaza kaza, ya ce eh to ai tun kafin risala yana yi. To yanzu da Allah aka rama Allah, in yanzu ni na rawani saboda annabi yana yin rawani, yana son rawani, yana yin shiga da rawani, ba zan samu lada ba? Jama'a, muna fahimtar wannan? Eh? To ni da ma za mu rinka haƙuri, idan ba wani ne magabaci ya zo ya ce rawani ba sunnan annabi, mu rinka yin haƙuri. Ko da mutum yana ɗaura rawani da nufin ya san annabi na rawani, da Allah a daina masa inkari ana cewa rawani ba sun. Ah, shi dai ba yi dan annabi na yi ba ne? Dan Umar ya je yana yin kama ruwa a inda annabi ya kama. Aka ce to ai lokacin da muka aka je ba ko ya je yana kama, ya je wajen har kusar da doki yayi. Aka ce a halin tafiya ne, ce eh, tunda dai annabi yayi ni na yi, ba shikenan ba. To sannan gashi ana baka bayanin irin rawanin har ana bai in ma ya zo ya ce yayin da ka zo a lola in kai ɗaurin rawani sai ka shafa rawanin. Ko ba haka ba ne jama'a? Ka shafa rawanin ko? To kowanne in dai rawani ne kai kana da ka zo a lola ka wanke fuska kawai da kai aka sai ka shafa rawanin, shikenan kawai. A rawani ya shi yana da matsayi. Ila mun fahimci wannan. Kaga ai ba a ce riga dan yana na a ce ka dan shafa kawai ka wuce ko abu ba, amma an ce ka shafa rawani ko? Allah ya sa mu dace. A yi haƙuri, za mu ɗan ci gaba da Malam yana ci gaba da gaya mana halaye na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bayan malam ya kawo mana, ko in ce malam ya kawo mana maganan al-Imamul Hasan al-Basri da yake gaya mana cewa su sahabbai sun kasance suna jiran kawai hukuncin Allah ne da safe da yamma, suna ganin komai na iya faruwa da su. Jama'a, mu ma haka ake so mu kasance ko? Mu rinka jiran hukuncin Allah a kanmu. Wallahi in kana jiran hukuncin Allah za ka yi ta taka tsantsan wajen bauta ma Allah, za ka yi ta gudun. Yanzu da Allah aka wayi gari aka ce tabbas wahayi ya sauka yau da yamma ne, da sassafe yau da yamma ne za a ɗauki ran mutum. Kana jin za a ɗauki ran mutum, kana jin a ranar nan a duk duniya akwai wanda zai fi shi tsoron Allah? Akwai wanda zai fi shi riko da Allah a ranar? Ai ina gaya maka, ko kwakwaɗe shi da mari daga safen nan ake zuwa yamma, Allah ba zai tanka ba, saboda ya san shi da yamma zai tafi, so yake ya gama da Allah lafiya. Ko ba haka ba ne jama'a? To daga ahawalin sahaba suna yawan jira hukuncin Allah, duk wayewa gari sai su yi ta jira za a fa a zuwa ɗauki ransu. Daga cikin abin da Alhassan al-Basri ya faɗa, ba'alin wasu sahabbai da ya zauna da su haka suke. To Allah ka sami koyi da wannan. To shine a nan malam sai ya ce intaha, ya gama magana akan abin da shi Al-Hasan al-Basri yake faɗa akan sahabbai. Sai shi malam ya ci gaba da faɗi yaya halayensu yake. Ana gaya mana halayen nan ne kafin a fara ɗaukan su ɗaya bayan ɗaya ana ba mu tarihinsu. To yanzu zai ci gaba da ba mu bayaninsu don mu ma mu kwaikwayi irin ɗabi'an da suke. Ba akan gaya mana ne kawai mu ji daɗi ba, mu ma mu kwaikwaya. Ko ba za ka yi kamar mutum ba ka kwaikwaya ko jama'a ko? Sai malam ya ce ha'ula'i, waɗannan ha'ula'i ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan fa siffofi da Malam Hassan al-Basri ya faɗa shine fa halayen sahabban manzon Allah. Fa min zalika ya ce, okay, sai ya ce faman zalladhi yudanihim fi imanihim. Wai waɗannan sahabban da Al-Hasan al-Basri yake ta faɗin su, da Allah a cikin ku ni ma mu yi tambaya ko waye zai kusa da imanin su? Waɗancan ba'alin sahabban da annabi ya ta faɗi, da Allah a cikin mu nan jama'a wa zai kusa da imanin su?
Tambaya mala yake yi, wa yasilu ila ikhlasihim, wai a cikin mu wane ne zai kai ga irin ikhlasin su? Innahum, sai ya sa da babban baki, su din dai wa zai kai? Yanzu malam yana tambayan mu ne, to zai ci gaba da gaya mana wannan. Ga dalilin malam sai ce nazaru ila batinid dunya. Su fa su waɗannan wanda Alhassan albasari ya faɗe su wasu cikin ba'alin sahabban nan, ya ce suna dubi ne fa zuwa ga baɗinin duniya. Sai ya ce hina nazaran nasu ila zahiraha, a lokacin da mu mutanen duniya muna kallon zahiri ne kawai, muna kallon kawai abin da yake mabayyani ne. A'a, su suna kallon baɗini. Menene jama'a baɗinin? Lahira. Hankalin ya koma lahira ko? Amma a yau fa wallahi hatta tawalu'unsu na musamman ne. Yasa sai kaga zamanin baya can ai an yi malamai a ce ala gafata malamai ce almajiri, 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 wallahi da gaske suke yi. Ko ba haka ba ne? Mun dan taso mun ga malaman mu na haka ko? Sai ce a'a almajiri, almajiri. Yanzu ma kila wannan ka ce mishi malam wani, sai ga kaman ka walakanta shi, baka ce shak ba. Ko ba haka ba ne jama'a? Eh, baka ce shak ba. To mu rinka sa yana daga cikin tawalu'u yawan kallon lahira. Sai malam ya ci gaba da ce mana wa nazaru ila ajilid dunya hina nazaran nasu ila ajiliha. Ko su suna kallon wancan mai nisan ne, ita ce mai lahira. Sai ce a lokacin da mutane da yawa mu muna kallon magaggauciya, ko muna kallon magaggauciya, shi kuma Allah ya riga ya gaya maka za mu ba da wannan magaggauciya ne ga wanda muka ga dama, kuma a wanda muka ga daman ma abin da muka ga dama. Ba wanda bai so a dukiyar da yake da shi ya keta nan, amma Allah ya ga dama sai ya bashi a haka, in ya ga dama ya ƙara, in ya ga dama ma ya rage. Ko ba haka al'adan Ubangiji yake ko? Ya ce to su suna kallon wancan mai nisan ne. Ba matu min ha ma ya shauna an yushinahum, sai suka kasance sun rufe zukatansu gaba ɗaya, suka kulla zukatansu saboda jin tsoron abin da take da shi na aibi ita duniya. Jama'a suna ɗaukan duniya kawai aibi ne, saboda ana ta taka tsantsan. To mu a yau ma wani ma wai ba yana ji da kanshi ba ne, wani yake kallo ya kosa ya ga wani yawo baya tashin wa Allah ya kiyaye kai da abubuwa ke gabanka da yawan gaske. Yanzu jama'a da Allah, wai ko ɗaukar ran nan muna ɗaukawa ba zai yiwu ba ne jama'a. Yanzu ko da ɗaukar rai aka gaya mana za a yi, yanzu kana da lokacin da zaka kallo wani a rayuwanka? Jama'a Allah ka sa mu kula da kanmu. Sai yasa Allah zaka ji da yawo bayanin wasu sai ya ce suna da abin da suka aikata, kuma kuna da abin da za ku aikata. To Allah ka sa mu aikata alkhairi. Malam ya ce wa taraku ma amilu, suka bar abin da suka sani su sahabban nan, an saya tarakahum, wanda suka san zai bar su, suna gaggawan abin da suka sanin nan su bar shi, bayan suna sane da cewa wannan abin zai bar su. To abin da ka san zai rabu da kai, to su sai su riga ka gaggawa na su bar wannan abin. Shine kayan alatu na duniya. Kana ƙoƙarin nema, su kuma suna kallon to zai fa tafiya ba su, ko ba zai tafi ba? Na zai tafi. To saboda haka su daga ɗabi'ansu barin abin da suna sane da cewa zai tafiya ba su. Fasara istiksarahum minha istiqlalan, sai ya kasance abin da suke yawaita nema na duniya sai ya zama ɗan kankani ne, ɗan ƙalilan ne, ma'ana tamakkuninsu da lahira ya fi akan duniya. Jama'a wannan ana ta gaya mana game da zuhudu ne. Wa dhikrihim iyaha fawatan, sai ya zama kai fira ma akan duniyan nan sai ya zama abu ne wanda yake kullum firarrakinsu da tattaunawansu game da al'amarin duniya sai ya zama ƙalilan, ɗan ƙanƙani ne, sun yi watsi da shi. Mala ya ce khalaqatid dunya indahum falaisu yujaddidunaha.
Sai ya zama na duniya ta daskare a wajensu, tunda sun riga ya zuciyan ya riga ya baya tare da duniya, sai ya kasance duniya a wajensu ta daskare, ballan ba sa ƙoƙarin jaddada duniya, a'a, kawai sai ta daskare a cikin zuciyarsu. Wa matat fi sudurihim, sai ya kasance zuciyoyinsu gaba ɗaya ba ta abin nan, sai ta mutu ita duniyan, sai ta mace a cikin zuciyarsu. Falaisu yuhayyunaha, ba sa tunanin saraya duniya. Daga cikin halaye irin nasu, ba da mautiha, bayan ta mutu. Bal kai, sai malam ya ce bari ma ka ji, ya hadimunaha, wallahi su rusa duniyansu suke yi. An gane ko? Fa yabnuna biha akhiratahum, sai su rinka siyan lahiransu da duniya, sai su ta ɗiban abin duniya su sayar dan su samu lahira. Na'am, sai ya ce fa yashtaruna biha ma baqiya lahum, sai suka rinka ƙoƙari su sai abin da yake mai wanzuwa. Da Allah jama'a, me mai wanzuwa? Aljanna, lahira. Ko ba ita ce za ta wanzu ba? Lahira za ta wanzu. Sai ya zamana suna ɗaukan abin da yake nasu na duniya, suna siyo abin da za ta wanzu na lahira. An gane ko? Mala ya ce wa rafaduha fakanu fiha hum farihina, sai suka kakkaɓe duniya, suka yi watsi da ita, sai suka kasance a cikin duniyan ko da yaushe suna cikin farin ciki. E, ko da yaushe za a gansu in dai game da duniya ne, su suna cikin farin ciki idan ba su sa ma kansu ba. Ila muna gane wannan. Yuhibbuna Allah, sun kasance suna son Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Wa yuhibbuna dhikrahu, kuma suka kasance su a kullum masu son ambatan Allah ne. Jama'a, wallahi game da maganan ambatan Allah, ina yawan gaya mana zikiri yana da muhimmancin gaske. Wallahi daga ahwalin sahaba jama'a shine mutane ne masu yawan zikiri, suna yawaita zikiri. Kuma mu dinga yawaita zikiri jama'a. Karatun Alƙur'ani ba a ce ba shi cikin zikiri ba, amma in ka ji an ambaci zikiri da sunan zikiri, zikirin ake nufi. Ka zauna kai ta subhanallahi walhamdulillahi la ilaha illallah da sauran zikirori ga sunan, salatin Annabi Muhammad, irin su la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalim. In kayi wannan kai wannan. Akwai wani bawan Allah, shi sai ya rubuta ya kalla, sai ya dan aje a gaban shi, in ya daɗe yana yin wannan sai ya je na gaba, ya daɗe yana yin wannan ya je na gaba, saboda ya rinka yawan tunawa. Akwai wanda ma za ka ga ko waya ne sun sa, sai ya dan ɗauki kamar ɗan irin minti 20 ɗin nan, sai ɗin wai saboda su ɗauke ya tuna musu fasi zikiri. Wannan abubuwa yana da kyau. Kaga gashi waya ne amma ya zama me? Ya zama alkhairi. Jama'a, wallahi daga ɗabi'ansu suna yawaita zikiri sabon Annabi, kuma mu dinga yawaitawa. Manzon Allah zakiru ne. Kila mun fahimci wannan. Eh, zakiru ne. Shi yasa wata rana Malam Abdul Wahab Kano yana faɗa haka, ya ce kai, ni fa ina ganin wata kila fa abin da ake cewa ba ma san zikirin nan, kila fa haka ne, ga alama. Ya wai kala ce kai, ba fa ma wani yin zikiri. Malam Abdul Wahab na Kano ya ce gaskiyar magana a rinka zikiri. To saboda haka dan Allah mu rinka yawaita zikiri. Kuma lokacin da kai sallah, ka kammala sallah, wallahi gaggawan da muke muna barin masallaci ɗin nan, muna asaran zikiri mai yawa. Kana da alula daidai yanzu ka gama ganawa da Allah, a lokacin nan za ka samu gwaɗi da wani daraja ba ɗan kankani ba. Mu rinka dauriya muna yin zikiri a lokacin. Amma daga sallah mai sallah kawai ka sai mutum ya miƙe, kai ka ɗauka yana jin kashi ne, sai ya gan shi kawai a can ya tsaya yana ta firarrakin shi. Ka ɗan daure, ka ɗan zauna na mintocin nan kai zikiri. Daga halayen sahabban Annabi wallahi akwai zikiri jama'a. Wa yastadiquna bi nurihi, zaka ga suna neman haskakuwa ne da hasken Allah. Eh, ba kar kai ƙoƙari ka ce kai dan adam kake so ya ga hasken ka. Cikin halayen su ka rinka ƙoƙarin ka haskaka da hasken Ubangiji. Menene hasken Ubangiji jama'a? Wallahi ɗabi'a na gari, ɗabi'a na gari. Allah ya ji kan Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, Allah ya fe mishi.
Da ka zo sai ya haka ya ce, idan kai ne Allah ya ba haske, Allah ya sa za mu ɗosana. Almajiran shi. Amma daga baya waɗansu sun riƙo da shi, suna cewa suna biyayya gare shi ne, amma kaga mutum mala ya kinke rawani, shi so yake a bi shi. A'a, shi biyayya ma yake ma ɗaliban shi. Abdulkadir Aljailani sai ce, wala Allah, wallahi ba mamaki gobe kiyama waɗanda Allah zai sa su ceci al'umma, ba mamaki kila kai kake ciki, kila ma kai zaka ceci Abdulkadir, Allah ya sa. Shi yake maka roƙon Allah, Allah kai fa ka karanta, shi ke karantar da kai. Ta ko ga majalisin shi aka ce a lokacin a Bagadaza ba kusan ba majalisi irin na Sheikh Abdulkadir Aljailani, ɗalibai. Kila mun fahimci wannan kamanta da abin da wasu ke nasabta kansu gare shi. Dama mutanen kirki akan rinka musu irin wannan, ko ba haka bane? Ina ganin sai mu dan saurara a nan saboda lokaci ko? Ina ganin jama'a sai mu tsaya a cikin wannan ahwalin, mun kusa gamawa, sannan mu fara shiga taharimu sabbu sahaba, haramcin zagin sahabbai. Allah ya tsare mu, Allah ya saba mu bane. Jama'a, ina ganin sai mu dan saurara a nan. Idan akwai ƙarin bayani, ina sai mu tashi wurin maganan haskakuwa ɗin nan da abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jama'a, nakan ta gaya mana kar mu rinka manta da wannan rabbana atina fid dunya dinnan a addu'a, saboda darajanta da girmanta. Na taba gaya muku an ce ba addu'an da annabi yake so kamanta ko rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allah ya samu dace. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.